A matsayinka na wanda yake cikin wata matsananciyar damuwa ko matsananciyar buƙata, kuma wannan buƙatar taka ta ƙi biya, kana so kuma Allah Subhanahu wa ta'ala ya biya maka wannan buƙatar cikin gaggawa, cikin sauri. Kowace irin buƙata ce, sallah za ka yi raka'a biyu, wanda za mu yi bayanin wannan sallar yanzu insha Allahu ta'ala. A kowanne irin lokaci, a kowace irin rana za ka iya yin wannan aiki. Ko da a yanzu nan da ka sami wannan sirrin a daidai wannan lokacin, to za ka iya yin wannan aikin, kuma ko da da daddare za ka iya yin wannan aikin. Sallah ce raka'a biyu, amma ka tabbatar lokacin da za ka yi aikin lokaci ne wanda malamai suka yi bayani ana iya yin sallah na nafila, ana iya yin sallah na nafila. So sai ka yi a wannan lokacin. Misali lokacin irin sallar wadduha, lokacin irin misali bayan magariba kenan kafin isha, haka lokacin bayan sallar isha ko kuma cikin dare. Yawwa, to amma malamai suka ce bayan sallar asuba ba a yin nafila a wannan lokacin, su kaga banda bayan sallar asuba kenan. A waɗannan lokuta da muka lissafa guda uku ko sama da haka, da wasu ƙari ma da ka sani, in dai lokutan nafila ne, so kaga banda irin bayan sallar la'asar ma, amma in dai zuwa waɗannan lokutan ne duk za ka iya yi insha Allahu ta'ala. Sallah ce raka'a biyu wanda za mu yi bayanin ta yanzu. Matuƙar kana cikin wata matsananciyar buƙata, sallar kawai za ka yi, cikin yardar Allah za ka ga abin mamaki, alfarmar Sayyidina Rasulillah. Kafin mu yi bayani, idan a TikTok kake bibiyar mu, kai mana following, kai sharing domin yan uwa su amfana, saboda mun san ana cikin damuwa a Najeriya da ƙasashe kala-kala wanda Hausawa mu suke, irin su Saudi Arabia, su Libya, su Germany, Algeria da dai sauran ƙasashe, musamman irin na Larabawa da Turawa nan. So mun san yan uwanmu suna cikin damuwa, a yi ƙoƙari a yi wannan aiki. Baya da haka akwai makaranta ta koyar da habal, ma'ana yadda za a haɗa magunguna, waɗannan magunguna da ake saidawa, kai ma ka buɗe naka santa insha Allahu ta'ala. Ya yi mana magana ta WhatsApp domin haɗa ka da wakilan makarantar su yi maka bayanin yanda ake shiga wannan makaranta. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Wannan sallar za ka yi ta ne raka'a biyu, raka'a biyu za a yi. Idan aka yi wannan sallar raka'a biyu, za a ga biyan buƙata ya samu cikin yardar Allah. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahbihi wa sallimu ajma'in wa man tabi bi ihsani ila yawmiddin. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halal uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Jama'a assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da ƙara kasancewa a wannan makaranta ta mai taron albarka, wanda take sanar da mu fa'ida na yin alƙur'ani da 'ya'yan itatuwa mabambanta. Cikin yardar Allah za mu yi bayanin wannan sallah raka'a biyu wacce duk girman buƙatarka Allah subhanahu wata'ala zai biya maka ita cikin sauri. Sallah ce ake raka'a biyu. Raka'a ta farko za ka karanta Fatiha, sai ka karanta Qul huwallahu ƙafa bakwai. Qul huwallahu ƙafa bakwai. To idan kai sujjada, kar ka ɗago goshinka. Bayan ka gama tasbihinka na sujjada, sai ka ce ya Azizu ya Gafuru ya Rahmanu rabbi la tazarni faradan wa anta khair warisin. Ya Azizu ya Gafuru ya Rahmanu rabbi la tazarni faradan wa anta khair warisin. Ya Azizu ya Gafuru ya Rahmanu rabbi la tazarni faradan wa anta khair warisin. Shi ma zaka faɗe shi sau bakwai. Sai ka ɗago goshinka, ka ƙara mayar da goshinka, ma'ana ka ƙara yin sujjada, sai ka ƙara karanta wannan addu'ar da muka karanta. To idan ka gama, kamar raka'a ta biyun ita ma haka za ka yi ta kamar wannan ta ɗayan. Idan ka kai goshinka sai ka karanta ya Azizu ya Gafuru ya Rahmanu rabbi la tazarni faradan wa anta khair warisin, shi ma kafa bakwai. Sai ka yi sallamanka. Idan ka yi sallama, ka ɗaga hannunka ka faɗa Allah buƙatarka. Bi iznillahi ta'ala kai kwana 3 ko sati ɗaya za a ga abin mamaki. Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓi addu'o'in mu baki ɗaya. Haza wassalam.